شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga a nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na ranar Talata, yau 14 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1434, wanda kuma ya zo daidai da 23 ga watan 7 miladiya ta 2013. A wannan majalisi mai albarka wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin suratul Nahl, kuma kamar yadda muka saba a kullum mukan fara da amsa wasu daga cikin tambayoyin da muka samu, sannan mu karanta ayoyin da Allah ta'ala ya ba mu ikon karatunsu da fassara su. A wannan yana cewa assalamu alaikum, yake cewa meye matsayin katin gayyata na ɗaurin aure, saboda ya ji wani malami ya ba da fatawar cewa koyi ne da Yahudawa, bai halatta ba. Sannan tambayarsa ta biyu, ya yi tambaya dangane da sharar makabarta da kuma matsayin taron ɗaurin aure. Ya ji wani malami shi ma ya ba da fatawar cewa yin hakan bida'a ne. To wannan yana daga cikin abin da darasinmu na yau zai taɓo, alƙawlu alallahi bil ilm. Mutum ya riƙa faɗar maganganu yana jingina wa ga shari'ar Allah, ya ce kaza halal ne ko kaza haram ne, da kuma wanda yana da haɗari ƙwarai da gaske. Abinda ka sani ka faɗa, abin da baka sani ba ka faɗa, kar ka yi magana akan abin da baka sani ba. A katin gayyata cewa koyi da Yahudawa ne, wani abu ne wanda yana so ya tabbatar da cewa wani abu ne da Yahudawa suka kaɗaita da shi ko su suka fara kuma ya zama shi'arinsu, sannan za ka iya tabbatar da wannan magana. Ba inda zai iya kawowa a rubuce a karance cewa gashi a tarihin kafuwar musulunci ko a tarihin kafuwar duniya Yahudawa da suka fara yin kati na gayyata, sannan kuma ya zama wata alama ce tasu. Idan ka ce suna yi, wannan ba shi ke nuna cewa ya zama shi'ar ɗinsu ba. Abinda ya zama shi'ar ɗin Yahuda, abinda ya zama gama gari. Yanzu kamar ka ce sa agogo, kawai wani ya zo ce sa agogo haramun ne saboda aikin Yahudawa ne, wa zai saurari wannan mutum? To da irin wannan tabargazar ce ya kamata mutane su yi hankali da ita. Sannan maganar cewa gyara makabarta sai dai a ƙyale ta haka nan, ko da kaburburan za su rushe su lalace, cewa an yi haka an yi bid'a. Ina ya karanta wannan? Ina ya taɓa wani malami ya taɓa faɗar wannan magana? An yadda ma idan kabari ya zamana ya zo kan hanya ko ruwa ya abin da ɗinsa, a tone shi a sake masa guri, ba gyara ba ne. Kabarin mahaifin Abdullahi ibn Abdullahi, Jabir ibn Abdullah, Abdullahi ibn Haram, shahidi ne, yana da cikin wanda suka yi shahada a yaƙin Uhud. Amma da ruwa ya zo ta inda aka binne su, ya zama yana zaizaye kabarin.
Tone shi aka yi aka sake masa kuɗi. Idan da haramun ne ko kuma a haka za a bar makabarta, shi kenan sai a bar shi haka ne. Amma duk da cewa ga shahidi ne an rufe shi kuma, amma aka cire shi. Har ma anan Allah ta'ala ya nuna wata karamarsa, aka same shi har ma da jinin da aka kashe shi a jikinsa bai abin nan bayan wajen shekara wajen 40. Saboda haka irin waɗannan maganganu ba su dace ba. Taron ɗaurin aure wannan ilan ne, ilanun nikah ne. A aure yana cikin mu'amalat, ba wai yana cikin abin da zaka ce ibada ce maha tsantsar ibada ba, mu'amala ce. Shi yasa aka halatta mutum ya aure wanda ba musulmi ba. In ibada ce ba ta inganta da wani wanda ba musulmi ba. Ka ba wanda ba musulmi ba sallah, ba ka bi sallah ba, ko ku haɗa sahu gashi ga ka kuna sallah, shi yana irin tashi, kai kana irin taka. Aure mu'amala ce. Shi yasa a babin aure abinda kawai ake bukata shine dokokin da shari'a ta ce a tabbatar da su a cikin harkar aure: a samu wali, a samu sadaki, a samu shaidu, sannan a samu siga, a samu miji da mata. Wanda su ne rukunan aure. In aka samu wannan shi kenan. Wannan a tara mutane su zo lokacin da ake ɗaurin aure, wannan shi ake kira ilan, ba ma shahada ba ce, ba ma baya cikin shaida ba. Don shaida ana sa a samu mutum biyu, su ne shahidai adlin, shaidu guda biyu masu adalci. Aka samu mutum biyu shine, amma aka tattaro gari wanda suke yan gari da yan waje, kowa da kowa ya zo ya ga abin da za a yi, wannan sunan shi ilanun nikah. Wato an baza abin, an kururuta shi, kowa da kowa ya sani. Wanda shi ma wannan shine ma wasu malamai suke cewa shine wajibin ma a cikin harkar aure, ba shahadar ba, shine ilanun nikah. To hanyar da za a samu ilan ɗin nan, wato sanar da ɗaurin auren nan, za ta iya zama hanyar ka gaggaya wa mutane su zo gurin, za ta iya zama hanyar ka sa a rediyo, za ta iya zama a masallaci, za ta iya zama duk dai hanyar da za a samu wannan ilan din shikenan. Saboda haka cewa tara mutane don za a ɗaura aure ko bida'a ne ko wani abin da zafin kai ne, ba shi da tushe a wannan kuma yana magana cewa wasu daga cikin iyaye za ka ga cewa suna ƙoƙarin kwatanta bin sunna, amma 'ya'yansu ba haka ba, wato 'ya'yansu suna bida'a. To shi ne yake so kamar a ja hankali a kansu. To dole dai iyaye su tuna da cewa Allah ta'ala ya ɗora musu nauyin tarbiyyar 'ya'yansu. Tarbiyyar nan ba wai kawai su ba su ci da sha da sutura ba, ko su sa su a makaranta shi kenan sun gama tarbiyyar su. A'a, su kula da addininsu, su kula da halayensu da akhlaqinsu. Ubangiji ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ku tsare kawukan ku, tsare na iyalanku daga wuta. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Allah ya ce wa annabi Isma'il, ka umarci iyalanka su yi tsaya su kula da sallah, kuma ka yi haƙuri akan ta. Wannan duk yana daga cikin tarbiyya. To musamman abin da ya shafi aqida, ya zama na an kula da cewa aqidar yaro bata lalace ba, bai shiga wata hanya wacce ke mara kyau ba, bai zama ya kama wani tunani wanda bai dace ba. Saboda haka wannan nauyi ne akan iyaye. Kuma kamar yadda manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowa sai an tambaye shi game da wannan abin da aka ɗora masa nauyin kewansa, ya kula da shi ko bai kula da shi ba. Saboda haka wannan abin da ya kamata iyaye kullum suna kenan. Sannan idan uba ya yi iya iyawarsa amma ɗa daga baya bijire, wannan kuma ba a hannun uba shari'a take ba, shari'a tana hannun Allah, shi yake shiryar da wanda ya so. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah ya ce ba za ka shiryar da wanda kake so ba, Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Saboda ka shirya ba a hannunka take ba, kai dai abin da yake kanka shine ka koyar, ka ilmantar, ka ba da tarbiyya. Amma da za a yi rashin sa'a dan ya bijire, wannan ba za a ce kai kana da laifi a nan ba, bayan ka yi iya abin da Allah ya ɗora maka. Ga ɗan annabi Nuh alayhi salam, annabin Allah ne, kullum yawo yake kwararo kwararo yana wa'azi yana karantarwa, amma ga ɗan shi.
Ga yadda ya kasance, wanda an san wannan. Ga matarsa yadda ta kasance, ga mata Annabi Lot yadda ita ma ta kasance. Haka nan cikin sahabbai akwai wanda suka musulunta kafin 'ya'yansu, kuma sayyidina Abubakar sai da ya jima a musulunci kafin ɗansa ya biyo baya, babban ɗansa Abdurrahman. Babban ɗansa yana cikin wanda suka fito ma yaƙin Badar, suka fito su yaƙi musulmi. Kaga wanda duk ba zai zama laifi ga waɗannan ba, saboda sun yi iya abin da za su iya. Amma mutum ya zauna bai yi komai ba, ya zira wa 'ya'yansa ido sai abin da suka ga dama su yi, to a nan ne Allah zai kama shi da laifi. Wannan kuma yana cewa sun wajibi ne idan za a karantar da mata ko za a musu wa'azi wai sai an sa hijabi tsakaninsu? Domin yana maganar masallacin unguwarsu an hana a yi wa mata wa'azi saboda wai babu hijabi tsakaninsu da masu yin wa'azin ne ko da masu sauraro ne. To wannan ba wajibi ba ne, abinda dai ake so su zama na a kawwama suke a guri guda, amma ba wajibi ne sai an sa sutura, sai an sa shamaki, sai an sa wani kyalle. Wannan ba wajibi ba ne. Wanda ya wajabta wannan ya wajabta wani abin da Allah bai wajabta ba, ya wajabta wani abin da Annabi bai wajabta ba. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam mata suna zuwa masallaci, a masallacinsa suke sallah, illa iyaka kawai abin da aka gaya musu shine ya zama suna baya, maza suna gaba. Aka ce mafi alkhairin sahunsu shine na ƙarshe. Amma ko da da rana ɗaya ba mu taɓa jin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi umarnin cewa a samu wani abu a raba tsakanin masallacin maza da mata ba, ba mu taɓa ji ba. Duk da yadda ma a wancan lokacin suturar mazan kanta, saboda ana cikin rashi da talauci kafin Allah ta'ala ya wa musulmi buɗe, ya kasance idan ɗayan su ma ya yi ruku'u wani abu na al'aurarsa ma yana bayyana. Har Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa mata kada su ɗago daga ruku'u sai maza sun ɗago. Kaga bai hana su zuwa ba, bai hana su zuwa ba. Kuma ba za ka ce ai lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ai ba za a samu wani abu na sha'awa ba ko kaza ko kaza. A'a, a lokacin sama akwai ai mutane ne su, kuma ba masumai ba ne. Ba a lokacin ba ne wani ya zo ce ya Rasulullahi qabbaltu, ce ya Rasulullahi na sumbaci wata matar da ba ta ba. A lokacin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, a lokacin sa ne aka samu wanda suka zo suka kawo kansu cewa sun yi zina. Saboda haka ita shari'ar ba wai yanzu take aiki ba, da can ba ta yi aiki ba, a'a, tunda aka kafa ta daman tana aiki. Saboda haka da akwai wannan shari'ar da za ka ga an yi. Abinda aka hana shi ne namiji da mace su kaɗaita ko a samu cakuɗeɗeniya a gaurayi da juna, ana jin numfashin juna. Wannan shi musulunci ya hana. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su fito sallar idi, su fito musalla, ya gama wa maza huɗuba kuma ya je ya samu mata su ma ya musu tasu huɗubar, ya musu wa'azi. Wanda wannan sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Kamar da aka tambaye Ata ibn Abi Rabah cewa sunna ce, ai haka ya ce sunna ce. Inda a ce inda matan suke yi amsa kowa ba ta kai sautin liman can, to sunna ne ya je ya same su ya gaya musu. Kuma ba za ka ce ai manzon Allah ne shi manzon Allah ba ne, tare da Bilal. Bilal kaga shi ai ba manzon Allah ba ne. Saboda haka wannan shi ma duk yana daga cikin tsaurarawa wacce take ba ta da wani tushe a addini. A zamanin Shehu Usman Dan Fodiyo an samu irin wannan, waɗanda suka riƙa sukan Shehu Usman Dan Fodiyo cewa yana tara maza da mata yana musu wa'azi. Har ya sa ɗansa Muhammad Bello cewa ya bayar musu a ɗan kaninsa Abdullahi ibn Fodiyo rahimahullah, ya bayar musu da martani. Har yake gaya musu cewa da a ce ma ba za su samu ilimin ba sai sun zo sun yi cakuɗe ɗaya ɗin, to gara a zo a cakuɗe ɗin a samu ilimin da a bar su tafi ga jahilci su je su faɗa cikin halaka, wasu ma su yi ridda su ta zuwa wajen matsafa da bokaye. To ballantana ma kuma ba haka ba ne. Wanda ya sallar nafila ta tarawihi sai ya zauna a raka'a ta farko sai da ya karanta tahiya Sai ya tuna, wato sai bayan ya yi tahiya, maimakon ya yi raka'a biyu sai ɗaya, sai bayan ya yi tahiya sai ya tuna, sai tashi ya kawo raka'a ɗaya, to zai sujudu sahwi. Babu shakka idan niyyar raka'a biyu yayi kuma ya zo ya raka'a ɗaya, ya yi zama inda ba nan ya kamata ya zauna ba, akwai sujjada. Don abin da ake kira sujjada sujudu sahwi shine ka ƙara ko ka rage a inda babu, ka sa wani abu a inda babu, ko ka rage abin da yake akwai, wanda kuma yin hakan yana sabbaba sujud, kamar irin zama a inda ba gurin zama ba. In har ya yi hakan zai yi sujjada sahau, sujjada ba'adi. Bayan wato lokacin da ake tada ikama, shi wannan tambayarsa, lokacin da ake tada ikama shiru ake yi ko kuma ana maimaita abin da limai ladan yake faɗa? A sunna ba a ce ka maimaita abin da mai tada ikama yake faɗa ba. Wannan a kiran sallah aka faɗa, amma ba tare da ikama ba. Idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin. In kun ji mai kiran sallah ku faɗi irin abin da yake faɗa, amma a ikama ba a ce a faɗa ba. Wani zai ce ai ita ma ana kiranta azan. Ba haka ba ne, ana kiranta azan min babin taglib in an haɗa ta da azan din, amma ita kaɗai sunanta ikama. Kamar yadda ake cewa uwa da uba al'abawani, uwa da uba a ce musu al'abawani, amma in ka ɗauko uwa ita kaɗai za ka ce mata al'abu? Ba ka ce mata al'abu ba. Kamar da ka haɗa su sai janibin uba sai ya rinjaye, sai ka ce al'abawani, kana nufin uwa da uba. Saboda haka wannan ba yana nuna kenan in iqama ita kaɗai ka kira ta azan ba. Saboda haka da annabi ce baina kulli azanaini, wannan babin taglib ne. Saboda haka wannan ba sunna bace mutum yana bin mai iqama, wannan baya daga cikin abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Mai zai faɗa shine ya shiru. Wannan yana magana akan wasu da suke cewa haɗa ƙur'ani ma ai bid'a ne saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai haɗa ba. To waɗanda sun san menene bid'a ba za su faɗa haka ba. Bid'a kamar yadda aka sani shine kai wani abu da nuna da neman kusanci ga Allah, wani abu da kake so Allah ya baka lada a kansa, ya sa ka gidan aljanna saboda shi, ko ya ƙara da maka ladanka a sikelinka na ma'aunin lada. Alhalin wannan abun shari'a ba ta zo da shi ba, Alƙur'ani bai zo da shi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo da shi ba. Amma rubuta Alƙur'ani tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ba a rubuta shi. Duk ayar da ta sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa akwai marubuta sun kai 40 wanda yake sawa su rubuta. Me yasa ake rubuta shi? Saboda a tsare shi guri guda. Don haka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, lokacin Alqur'ani yana sauka har zuwa lokacin da ya gama sauka. Kaga an gama abin da ake so yanzu ya zama littafi, ko? Littafi ba shine kana riƙe da shafi ba, wancan yana riƙe da shafi, wancan yana riƙe da shafi. A'a, sai ya haɗu guri guda yake zama littafi. Allah ya san dama Alqur'ani littafi ne, shi yasa ce zalikal kitabu. Alqur'ani dama littafi ne. Saboda haka tun Alqur'ani tun yana sauka ya kira kansa littafi. Sannan waɗanda suka haɗa ɗin ya fi ƙarfin ka ce sun yi bida'a. Abubakar da Umar da sauran manyan sahabbai duk suka yi ijma'i. Duk gaba ɗaya babu wani sahabi da ya tutsu ya ce shi bai yadda ba ka a haɗa Ƙur'ani bida'a ne, ko akwai? Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin min ba'di. Saboda haka aikin su annabi ya kira shi sunna, kai ka isa ka kira shi bid'a? Kai wane ne zaka kira shi bid'a saurare ka? Annabi ya ce wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Zuwa ya suka haɗa Alqur'ani? Mu ne muka haɗa shi ko khulafa'ur rashidin? To annabi ya kira aikin da suka ittifaki a kansa sunna. Saboda haka wani ya zo ce bid'a ne, ka gana neman dalili. Wani kuma ya fake da wannan, shi kuma ya ce zai yi nashi kare-kare ga addini. To shi wane ne? Shi ma sun khulafa'ir rashidin ne. So wannan wanda bai san meye bid'a ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iqtadu bil ladaini min ba'di Abubakar wa Umar. Ku yi koyi da waɗannan mutane biyu da za su zo bayan Abubakar da Umar. To ai koyi da su. Saboda haka wanda zai sifanta aikin da Abubakar yayi ko Umar yayi da bid'a, wanda bai san ma musulunci ba.
Sannan ijma'i, duk abin da aka yi ijma'i a kansa ya zama musulunci, kuma ba a ijma'i akan abin da ba shi da nasi. Duk wani ijma'i a duniya inda ya inganta, in dai ijma'in ya inganta, ba kawai da awa bace, to akwai alqur'ani, ay alqur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke goya musu baya. Wannan magana ce da malamai suka faɗa. Duk wani ijma'i, dan ijma'i ba zai yi al'umma ta haɗu akan abin da yake bata ba, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, la tajtami ummati ala dalala. Ba ce sahabbai sun haɗu akan abu kuma ya zama na abin nan bid'a ne, ba zai yiwu ba. Allah ta'ala yana cewa man yushaqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Ubangiji ya ce wanda duk ya saba wa manzo bayan shari'a ta bayyana gare shi, sannan ya bi wani tafarkin da ba na mu'minai ba. Imam Shafi'i da sauran malaman da suka zo baya suka ce ijma'i ake magana nan, ghayr sabilil mu'minin, hanyar da ba ta mu'minai ba. Mu'minan da za su fara shiga cikin wannan ayar, waɗanda aka yi umarni a hanyar su, sune sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne farkon mu'minai a cikin wannan al'umma. Saboda haka su ne farkon waɗanda wannan ayar ta gaskata a kansu. To don hanyar da suka bi hanya ce da ake so ka bi. Don haka kiran wannan bid'a ba ƙaramin haɗari gare shi ba, domin kamar kana mayar da martani ne ga manzo sallallahu alaihi wasallam da ya kirawo aikin su sunna, sai ka ce masa bid'a. To idan muka ce za mu yi ta ansa waɗannan tambayoyi a haka, lokacin mu zai tafi. Akwai, kamar yadda aka sani, akwai kwamitoci guda biyu a ƙarƙashin wannan masallaci, ƙarƙashin wannan tafiya, da suke aiki don taimakawa addinin musulunci da kuma musulmi. Akwai kwamitin farko, shine kwamitin marayu, wanda an san kula da marayu wani abu ne da musulunci ya ɗora a wuyan al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana wa kafirul yatimi ka hataini, ni da wanda yake kula da maraya kamar haka muke. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa ashara bis sababati wal wusta, yace yadda waɗannan yatsun suke dab da dab, to haka nake ni da wanda yake kula da maraya. Shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tashi a cikin rayuwa ta maraya don a nuna mana cewa maraya a cikin al'umma wani mutum ne da ya kamata a lura da shi. Sani yana da asali, yana da wato ainihin daraja, tunda annabin wannan al'umma shi kansa maraya ya tashi. Alam yajidka yatiman fa'awa, saboda shi kansa maraya ya tashi. Shi yasa Allah ta'ala idan zai yi misalin waɗanda suke azzalimai macuta, sai a ce waɗanda suke taɓa haƙƙin marayu. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, kalla bal la tukrimuna al-yatim, kalla bal la tukrimuna al-yatim. Saboda haka girmama maraya da kula da shi wani abu ne wanda yake mai tushe a musulunci, kuma wanda ya kamata al'umma ta damu da shi. Yana daga cikin aikin wannan masallaci ko shi wannan kwamiti tattara taimako daga hannun 'yan uwa musulmi domin taimaka ma waɗannan da Allah ta'ala ya ɗora nauyin taimaka musu a wuyayenmu. Don haka wannan kwamiti yana nan, kuma ana buƙatar 'yan uwa waɗanda Allah ya hore musu, kowa ya kawo gudunmawarsa, ya kawo taimakonsa domin wannan kwamiti ya isar da wannan taimako zuwa ga waɗannan da suka cancanci a taimaka musu. Kun san yadda idan ba ku yi ba to wasu ne kuma za su zo su yi, ƙarshe kuma kun san irin abin da zai kasance. Akwai kishiyoyinmu za su zo su yi aiki, kuma ƙarshe kuma abu ba zai kyau ba. Kaga alhakin waɗannan marayu da za a iya karkatar da su zuwa ga wata hanya ko ga wani addini zai zama a wuyanmu. Allah ka kiyashe mu. Akwai kwamitin da'awa wanda su ma suna fita zuwa da'awa yankunan maguzawa, kuma Allah da ikonsa ana samun da dama waɗanda suke musulunta. Daman abin da yake faruwa shi musulunci ne ba a je an nuna musu ba. Shi musulunci inda har aka je aka yi bayaninsa yadda yake, to za ka ga cewa wanda Allah ta'ala ya rubuta masa rabon shiriya ya karba, saboda addini ne da yake tafiya da fitra. Daman can Allah ya halicci bayansa bisa fitra, wato bisa kyakkyawar halitta. Shedan ne ya zo ya yi kwana da su, ya sake musu hanya. Saboda haka da zarar aka samu waɗanda za su tsaya wajen kiran waɗannan mutane zuwa ga musulunci, Babu shakka za ka ga cewa ana ta shiga musulunci, kuma duk waɗanda suke wannan aikin za ka ji kullum suna kawo muku albishir cewa ana samun masu musulunta ƙwarai da gaske. To tallafawa irin wannan aiki shi ma wani abu ne da yake wajibi akan al'umma, dole ne sai an tallafa. Kun san cewa komai idan babu kuɗi a yanzu ba zai yiwu ba. Ko menene shi, ko menene idan aka ce babu kuɗi to ba zai yiwu ba. Ba wai a yanzu ba ma, daman can haka addini ya gada. Idan in ba kuɗi ba zai tafi ba. Shi yasa hatta in Allah ta'ala ya magana jihadi sai ya faɗi na kuɗi. Wajahidu bi amwalikum, sannan cewa anfusikum. Saboda wa anfusikum din ba za ta yi ba in babu bi amwalikum din. Saboda in za a fita jihadin ai sai an samu dawakai da za a hau, an samu guziri, an samu makaman da za a riƙe, an samu kaza, an samu kaza. Idan babu kuɗi ina za a samu waɗannan? Sassaƙo su za a yi ko a daga sama za su zubo irin dawakan yaƙin mai Tabuka, mai yaƙin Tabuka. Haka ba daga sama za su sauko ba, dole sai su za a yi. Shi yasa ba idan mutum ba shi da abin hawa, aka ce an yafe masa. Wala ala alladhina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Allah ce ya ɗauke nauyin fita jihadi ga waɗanda ba su da abin da za su hau. To ashe kaga shi kansa a musuluncin sai da wannan ya tsaya. Shi yasa wanda wannan dukiyar Sayyidina Usman ya sayi gida aljanna.
Allahu akbar.
Ma darra Usman ma amila ba'd. Nabi ya ce waye zai sayi gida aljanna, waye zai sayi gida aljanna ya saya wa musulmi wannan rijiyar da ake shan ruwa. Rijiyar ta wani mai Yahudi ne, tashi ce, shi ya kayansa, shi ya mallaki rijiyar. Da ya ga musulmi suna buƙata sai ya tsara kuɗi. Su kuma ga su yawancin su fuqara'u ne, lil fuqara'il muhajirin, lil fuqara'i alladhina ukhriju muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim. Sun fito sun bar dukiyoyinsu a Makka an ƙwace, kuma sun zo nan ruwan da za su sha yana hannun Yahude, waɗanda Allah ta'ala ya sifanta su da tsananin tsananin son kuɗi. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waye zai sayi wannan rijiyar ya zama sakamakon sa aljanna? Sai na Usman ya farata ce ni ne. Ya biya kuma ya zama na ya cancanci aljanna a dalilin wannan. Saboda haka ƴan uwa a taimaka ga waɗannan kwamitoci domin su yadda nauyin da yake kansu, kuma sauke mana mu da ba mu je mun yi aiki irin nasu, sauke mana wannan nauyi. Don fardu kifaya ne, idan ba a yi ba gaba ɗaya to laifin ya shafi kowa da kowa. Allah ya sa mu dace. Bismillah mala abu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب، إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع قليل ولهم عذاب أليم.
Allah ta'ala ya ce fakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba. Dan haka ku ci daga abin da Allah ya azurta ku Halal kuma mai daɗi. Washkuru ni'matallahi, kuma ku gode wa ni'imar Allah. In kuntum iyyahu ta'budun, idan ya kun kasance shi kadai kuke bautawa. Inda ma harrama alaikumul maitata, kadai ya haramta muku mushe ne, waddama da jini, wa lahmal khinziri da naman alade, wa ma uhilla li ghairi llahi bih, da abinda aka yanka shi ba da sunan Allah ba. Faman ittara ghaira baghin, wanda ya shiga matsuwa ba yana mene zalunci ba, wala adin ko ƙetare iyaka, fa inna Allaha ghafurur rahim, to lalle Allah mai yawan gafara ne, mai yawan rahama ne. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram. Kada ku riƙa faɗa saboda abin da harsunan ku suke sifantawa na ƙarya, ku riƙa cewa wannan halal ne, wannan haram ne, litaftaru ala Allahi alkadhiba, dan ku kagi ƙarya ku jingina wa Allah. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Lalle waɗanda suke ƙirƙirar ƙarya su jingina wa Allah ba za su rabauta ba. Mata'un qalil, dan jin daɗi ne kaɗan na nan duniya. Walahum azabun alim, kuma a lahira suna da azaba mai raɗaɗin gaske. Allah ya kirawo muminai bayan ya gaya mana cewa ga wata alƙarya wacce take cikin kwanciyar hankali da nutsuwa da zaman lafiya. Allah ya azurta ta da arziki iri-iri, kala-kala, amma maimakon ta gode wa Allah ta hanyar bauta masa, sai ta yi wa Allah butulci. Ubangiji ta'ala ya halaka wannan alƙaryar, ya kama ta, ya ɗanɗana mata tsoro, ya ɗanɗana mata yunwa. To shine Allah yake gaya wa muminai cewa idan suna son su zauna lafiya, idan suna son su ci arziki ba tare da ya yanke musu ba, to ga yadda za su yi. Fakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba, ku ci daga abin da Allah ya azurta ku halalan tayyiban, halal kuma da dada. Ubangiji ta'ala ya halatta ma wannan al'umma at-tayyibat, wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Ubangiji ya halatta ma wannan al'umma dukkan wani abin da yake mai kyau ne, halal ne, kyakkyawa ne, daddada ne, wanda yake da daɗin ɗanɗano, yake da daɗin ci, yake da ban sha'awa a ido. Ubangiji ya halatta ma wannan al'umma. Saɓanin al'ummar da ta gabace su, wanda su da suka yi wa Allah sabo suka riƙa laifuffuka, Yahudawa Allah ta'ala ma sai ya haramta musu da yawa daga cikin abin da ya halatta ma waɗanda wasu al'ummomin. Fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira. Allah ta'ala ce saboda zaluncin Yahudawa muka haramta musu daɗaɗan abubuwa da yawa wanda da an halatta musu. Su kuma Banu Isra'il, su kuma Nasara, Ubangiji ta'ala ya aiko Annabi Isa bai halatta musu duka ba. Ce wal uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum, yanzu halatta muku wani sashin abin da aka haramta muku. Amma ita wannan al'umma sai Allah ya ce wa yuhillu lahum at-tayyibat, yana halatta musu daɗaɗɗen abubuwa. Kaga waɗancan an haramta musu, waɗannan an halatta musu wani sashi, ma ita wannan al'umma Allah ya halatta mata at-tayyibat. Saboda haka duk wani abin da sunan shi at-tayyib to halal ne ga wannan al'umma. Yace to Allah ya ce to ku ci wannan, washkuru ni'matallahi, ku gode wa ni'imar Allah, kada ku butulce wa ni'imar Allah. Domin idan kuka butulce wa ni'imar Allah, to abin da ya samu waɗannan da suka gabaci ku kuma zai same ku. Allah ta'ala na iya ɗauke ni'imar, Allah ta'ala na iya gusar da ita ko ya hana ku jin daɗinta. Saboda haka babu abin da za ku yi ku dabaibaye ni'ima ku riƙe ta ta zama tana tare da ku ko da yaushe, sai gode wa Allah da bauta masa, da yin abin da ya ce da barin abin da ya ce a bari. Wannan shine kawai zai riƙe muku ni'imar da kuke ci. Ni'imar lafiya Allah ya baka, to ka sani cewa wannan ni'ima tana buƙatar ka yi godiya. Ana bin ka bashin godiya, don haka tsaya ka gode wa Allah ta hanyar biyayya gare shi. Idan ni'imar dukiya Allah ta'ala ya baka, to ka tsaya ka gode wa Allah akan wannan ni'ima ta hanyar yi masa biyayya. Idan ya'ya ya baka, to ka tsaya ka yi wa Allah godiya ta hanyar yi masa biyayya da da'a. Dukkan wata ni'ima da Allah ta'ala zai azurta bawansa da ita, to wajibi ne a kansa Ya tsaya ya yi godiya. Washkuru li wala takfuru, ce ku gode mun, kada ku yi butulci. Waɗanda suka yi wa Allah butulci to za su gamu da azabar Allah. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. To haka azabar Allah kuma iri-iri ce, tana iya kasancewa tun daga nan duniya Ubangiji ta'ala ya canza wa abin da Allah ya baka na ni'ima, ya canza shi zuwa ga kishiyarsa. In lafiya ce Allah ya baka da ƙarfin jiki kake takama da shi har kake ta'addanci da zalunci, Ubangiji sai ya jefe ka da wata cuta wanda za ka zama abin tausayi a gurin kowa da kowa. Idan kuma dukiya ce, sai Ubangiji ya ƙwace dukiyar, ya zama da kafin kowa tashin hankali da talauci. Idan mukami ne, Ubangiji ta'ala sai ka kabo ka ka faɗo ƙasa. Za ka duk abin da kake takama da shi, idan 'ya'ya ne, Ubangiji ta'ala sai ya jarrabe ka 'ya'yan su zama masu ukuki, masu tsananin saba maka, wanda ba su da biyayya, wanda suke neman ka kauce ma idan dukiya gare ka su bi ta kanta. To duk wannan Ubangiji na iya jarraba mutum da wannan a dalilin ya ki gode wa ni'imar Allah. Haka gode wa ni'imar Allah kuma shine ka tsaya ka bauta masa yadda ya ce, ka yi ƙoƙari ka kwatanta abin da duk yake wajibi, yi ƙoƙari ka yi abin da duk za ka iya yi, abin da yake haramun ƙoƙari ka kauce masa. Wannan shine godewa ni'imar Allah. Shi yasa ya ce in kuntum iyyahu ta'budun, idan har shi kadai kuke bautawa. Shi kaga godewa ni'imar nan tattare take da bauta, ba wai kawai ka ci ka koshi ka ce alhamdulillah ka jawo kuma ka kwanta ba, gobe kuma ka ci gaba da abin da kake na saban Allah da rashin kyautawa. Wannan ba shine ka gode wa Allah ba. Gode wa Allah shine kai masa biyayya. Ubangiji ya ce inna ma harrama alaikumul maitata, kadai Ubangiji ya haramta muku mushe ne, ya haramta muku ku ci mushe, ya haramta muku jini. An haramta mana mushe da jini, kamar yadda zo a cikin fadar Allah, hurrimat alaikumul maitatu wad-damu, an haramta muku mushe, an haramta muku jini. Wannan aya ce amma, amma akwai togaciya, akwai takhsisi da ya zo a cikin hadisi, hadisin Abdullahi dan Umar wanda yana cikin Sunan Ibn Majah da wasu daga cikin littafan hadisi, yana cewa uhilla lana maitatani wad-daman, fa amma al-maitatani fal jarad was-samak, wa amma ad-damani fa-at-tihal wal-kabid. Ce an halatta mana daga cikin mushe, an halatta mana guda biyu, an halatta mana fara, mushen fara, an halatta mana mushen kifi. Saboda haka shi kifi ba sai an yanka shi ba, ai da an kamo shi ya fito, an fito da shi daga ruwa, to zai mutu. To in ya mutu ya halatta a ci shi haka. Haka nan ita ma fara ba yanka ta ake ba, saboda haka a ci su mushen su. Wannan shine abin da musulunci ya halatta. Shi yasa lokacin da wasu Abdullahi al-Mudlaji ya zo yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa inna narkabu al-bahr wa nahmilu ma'ana qalilan min al-ma' wa idha tawadda'na bihi atishna afa natawadda'u min ma'i al-bahr. Yace muna yin tafiya cikin ruwa, wato mukan hau kwale-kwale ko mu hau jirgin ruwa mu shiga cikin ruwan teku. Ruwan teku ba ruwa ne da ake sha ba, ruwa ne mai zartsi. Yake cewa don haka muna ɗiban ruwan da za mu sha mu yi guzuri da shi. To a cikin ruwa lokacin sallah zai ta yi ba iya yin alwala da ruwan teku ɗin nan tunda ba za mu sha shi ba. To shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ba shi ansa sai ya ce huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. At-tahuru ma'uhu, ruwansa mai tsarki ne, mushen cikin sa ma halal ne. Gashi shi bai tambayi maganar mushen cikin ruwa ba. To amma tunda har ya samu iskali, ya samu matsala wajen fahimtar tsarkin ruwan, tsahuriyar ruwan da yake ciki, to babu shakka ba zai fahimci hukuncin mushensa ba. Kuma tunda har yana da buƙatar ruwan sha, to zai buƙaci abinci wata rana, zai buƙaci ya ci kuma mushen. To tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hararo cewa a cikin ruwa yake harkarsa, to babu shakka zai ci karo da wannan buƙatar. Tunda bai tambaya ba sai aka ƙara masa. Wani daga cikin hikima ta manzo sallallahu alaihi wa sallama, yakan duba buƙatar mai tambaya sai ya bashi ansa gwargwadon buƙatarsa, ko da ko bai tambayi wannan ba. Za ka ga malamai suna cewa baya dacewa ga wanda aka yi wa fatawa ya ƙara akan tambayar da aka yi masa. Haka ga a cikin littattafan adabul fatwa malamai suna faɗar haka, in an ma mutum fatawa to tsaya iya fatawar da aka yi masa, kai ya wuce Ya shiga wasu bayanai. To shine wasu malamai suka ce abin da ake nufi da wannan shine kai yayi ƙarin da zai rikita mai tambaya, ya ma kasa gane ansar tambayar da yayi. Domin ya shiga fito masa da wasu ƙa'idoji manya-manya na malamai da kawo saɓani, da yadda waɗannan suka kawo hujjojinsu, da yadda waɗancan suka yi martani, da yadda waɗannan suka kawo dalilai, da waɗannan suka warware, to sai ya rikice, sai ya rasa to wanne ne zai ɗauka ba wanne ne ba. Haka sai ka tsaya daidai fatawarsa, ya halatta ai kaza, eh ya halatta, ya halatta kaza, bai halatta ba. In akwai dalilin da yake mubashin na kai tsaye sai ka bashi, amma ka shiga kawo masa ai wannan matsala malamai sun kasu gida gida biyar, gida shida, kashi na ɗaya sun ce kaza, na biyu sun ce kaza, na uku sun ce kaza, na huɗu sun ce kaza. Kashin farko ga dalilin su, dalili na ɗaya alqur'ani, na biyu sunna, na uku jima'i, na huɗu kiyasi. Sa dalili na biyu sun ce kaza, sun yi martani ga dalilin farko. To ƙarshe duk sai ka gama sai ce to wai bai hukuncin malam? Kaga duk wannan bayanin da kai shi bai fahimci komai a ciki ba. Sau haka tun farko ashe da hukuncin ga gaya masa duk da ka huta. Kawai haka sai ka ɗauki maganar da tafi ƙarfi, sai dai idan ka ga saɓani ne to magana ce guda biyu kowace tana da ƙarfi, sai ka yi ishara zuwa ga dukkan maganganun biyu, sai ka ce amma wanda ka fi ƙarfafawa ko ka fi ganin ya fi ƙarfin dalili shine kaza, shikenan mutum baki alaikum sai ya gane. Amma da zarar ka shiga faɗaɗa masa to sai ka shigar da shi wani abu. To shi yasa annabi sai ya ƙara masa cewa alhillu maitatuhu, mushen cikinsa halal ne. Saboda haka mushe guda biyu halal ne, shine mushen fara da kuma mushen kifi. Sannan addamu jini, an haramta addamul masfu, jinin da za a danka dabba ya zube, wannan an haramta amfani da shi. To amma an halatta wani abin da shi ma jinin ne, shine hanta da saifa, waɗannan su ma jini ne. To amma su wannan sun fita daga cikin hani, wanda yake nuna maka cewa dole ne idan kana so ka fahimci alkur'ani sai ka karanta sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, ka hada su gaba ɗaya. Idan ka ce zaka ɗau alkur'ani shi kadai ba ruwanka da sunna, to zaka shiga talala babiya, zaka shiga dirkaniya, zaka saki layi, zaka zame. Saboda inda a ce mutum zai ɗauki alkur'ani ne kadai ba ruwan shi da sunna, to da sai ya haramta mushen fara, ya haramta mushen kifi. Sai ya ce an kamo kifi a riƙa yankawa, in za a ci fara a riƙa yankawa. A ce mai yau hujja? A ce inna ma harrama alaikumul maitatu waddam, wannan kuma almaitatu ce, saboda haka bai halatta ba a ci ba a yanka ba. Ko an tambaye shi mai hukuncin fara, ko mai hukuncin saifa, mai hukuncin abin hanta, ya ce su ma jini ne, haramun ne. Saboda haka aka yanka dabba sai dai a cire a yar. Kaga mutumin da ya wannan babu shakka ya zama ɗan taɓargaza, ya zama ɗan taɓargaza a cikin harkar fatawa. To amma da yake annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ala inni utitul qur'ana wa mislahu ma'ahu, an bani alqur'ani an bani wani abu tare da shi, tare alqur'ani da sunna tare suke. Shi yasa ma maganar da tafi kyau shine a ce tsotsuwa ta farko, madogara ta farko ta shari'a, alqur'anu was sunna. Kuskure ne ka ce ta ɗaya alqur'ani, ta biyu sunna, a haɗe suke. Ala inni utitul qur'ana wa mislahu ma'ahu, wannan ma'iya din har wajen bayani haka take. Alqur'an was sunna, alqur'ani da sunna, saboda tare suke. Anzalna alayka dhikra shine alqur'ani, litubayyana lin-nasi tace sunna din. Saboda haka Ubangiji gaba ɗaya hada su, don haka raba su kuskure da shi ne annabi yake cewa lan yatafarraqa hatta yarda alayhi al-hawd. Da sunna, alqur'ani da sunna haka za su zama a tare har tashi kiyama, har gobe kiyama a tare suke. Shi yasa malamai suka hukuntawa hadisin da Abu Dawud ya rawaito daga Mu'adh ibn Jabal a cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi Yaman, yake cewa bima tahkumu, da me zaka yi hukunci idan ka je Yaman? Yace bi kitabillah, ce zai yi hukunci da littafin Allah. Ce fa in lam tajid fi kitabillah, in baka samu ba a littafin Allah, ya ce fa bi sunnati rasulillah, zan yi da sunna. Yace idan baka samu a sunna ba fa, ya ce zan yi ijtihadi, zan iya bakin ƙoƙari na in gano hukunci. Annabi wai ce da shi Godiya ta tabbata ga Allah da wanda ya datar da manzansa, ya datar da manzan manzansa zuwa ga abin da manzansa Allah da manzansa suke so. Wannan hadisi ne munkar ta fuskar isnadi ne da bai tabbata ba. Hadisi ne da malaman hadisi da dama kusan ba wanda bai taɓa lafiyarsa ba, tun da kansu Imam Bukhari, su Al-Uqaili, su Ibn al-Jawzi, duk sun yi magana a kansa, su Dara Qutni. Kawai hadisi ne wanda yake munkar, hadisi ne da'ifi. Sannan ta fuskar ma'ana, ya zai ce da shi da me za ka iya ce da littafin Allah? Ya ce in baka samu ba sannan sai ya zo sunna. To da a ce irin wannan hakan abin yake, da aka zo aka za a zo a tambaye shi me hukuncin mushi na kifi ko me hukuncin mushi na fara, sai ce to bari mu laliba alqur'ani, akwai inda aka yi maganar mushi, in babu sannan mu lalibi sunna. Sai ya duba sai ga ayoyin alqur'ani suna maganar an haramta mushi, hurrimat alaikum almaitatu. Sai ya ce to wannan kifin an yanka shi a mutuwa yi, to ya ce hurrimat alaikum almaitatu, kaga ai ya samu a littafin Allah. Tunda almaitatu wannan alif da lam istighraq jinsi, duk wani mushi ya shiga ciki. To da zai tsaya kawai kamar yadda hadisin ya nuna, sai in bai samu ba a nan sanda ya zo nan, to zai ce ya samu. Ko a zo a tambaye shi ya halatta mutum ya auri mace sannan ya auro kanwar babanta ko kanwar babanta, sai ce to a duba a cikin alkur'ani akwai inda aka haramta, ya karanto hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum har zuwa ƙarshe, wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf. Yaji babu, ba a faɗi almar'a wa ammatuha ko wa khalatuha ba. Yaje wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum, yaji nan ma ai ba a faɗa ba. Sannan gaba yaji an ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, an halatta muku ma waɗanda ba waɗannan ba. Sai ce to ai babu ita anan, za ka haɗa kawai ba komai. To kaga da zai ce iya littafin Allah kawai iya nan zai sai samu wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, sai ya shigar da haɗa mace da abin nan da kanwar babanta abin nan ko kanwar abin nan babanta, tare da cewa sunna ta hana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana an yujma'a bayna al-mar'ati wa khalatiha aw yujma'a bayna al-mar'ati wa ammatiha. Kaga sunna ce ta zo da wannan bayani. Shi yasa duk abin da za a yi dole sai an koma ga sunna. Duk abin da aka karanta na alqur'ani to ka koma ga akwai bayani da sunna ta yi na ƙayyade, wato sama wannan abin da bai da takunkumi, ko kuma a'a akwai ƙarin bayani ko togaciya da sunna ta yi, dole sai ka koma ga wannan. Shi yasa sunna tana tafsisin al'am, tafsisul umum, tana taqyidun mutlaq, tana kuma tafsilun mujmal, tana taqyidun mutlaq. Yanzu a ce mutum yayi sata, ina za a yanke masa? Aka ɗauki alqur'ani aka duba sai aka ce alqur'ani cewa sariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, faqta'u aydiyahuma. Aka ce hannu kuma ya fara tun daga kan dan yatsa har zuwa gwiwa hannu, kai har zuwa kafada, sunan shi hannu. To wani sai zo ce alqur'ani ya ce aka kawo barawo a yanke daga hammatarsa, a cire hannun gaba ɗaya. To amma sunna sai ta zo ta bayyana ga iya inda za a cire, wato iya tafin hannunsa kawai da zuwa kudu. Sannan kuma ba kowace sata ce ake yanke mutum hannu ba, sunna ce ta yi bayanin cewa abin da ya kai rubu dinar shi ake yanke mutum hannu. Shi ma in ya sace shi a hirzi, wato gurin da ake ajiye irin wannan dukiya, an je an ɓoye, ya lallaba ya lallaba ya sato, to shi ne aka ce a yi masa wannan. Amma da za ka ɗau gundarin ayar sai ka ce duk wanda aka samu ya yi sata, ko mun kankantarta ko asuwakin ka ajiye wani sace, to kawai a kamo shi a kaddamar masa, kuma sannan a yanke masa daga kafaɗa. Aka taɓa ka ce alƙur'ani ne ya ce faqta'u aydiyahuma, ce faqta'u aydiyahuma, ai hannu aka ce, hannu kuma har zuwa da duk hannu ne. To amma sunna sai ta yi bayani. To shi yasa dole ne sai an koma ga sunna. Allah ya ce inna ma harrama alaikum almaytatu wad-damu wa lahmal khinzir, an haramta muku mushe, an haramta muku jini, an haramta muku naman alade. Wa ma uhilla li ghairi llahi bi, an haramta muku, an haramta muku, an haramta muku abin da duk aka yanka shi ba da sunan Allah ba. Sai Allah ya ce faman ittara ghaira baghin wala adin, wanda duk ya shiga matsuwa ba yana mai zalunci ba, ba yana mai ƙetare iyaka ba, wato wanda ba ya fita harkar sata ko fashi sai kuma ya samu kansa cikin matsuwa, Ce to ai fa bani tsurra, saboda haka ya ci mushe, saboda shi ya bayan tafiyarsa tafiya ce ta ma'asiya, tafiya ce ta saban Allah. Wanda duk ya fita fita na saban Allah, to ba shi da wannan rangwamen. Mutumin da ya fita albagyu, ko mutumin da ya yi wa iyayensa tawaye ya gudu, to ko da ya samu kansa cikin matsala, ya samu kansa cikin yunwa, ya rasa abinci sai mushe, bai halatta ya ci ba, saboda anan bagin ne. Wanda ya fita sata, an fita fashi, ko wani abu ne da yake saban Allah ne, duk abin da yake saban Allah ne, to hukumar da Ubangiji ta'ala ya bai mai irin wannan shine an haramta masa irin wannan ruksa din. Shi yasa Allah ya gaya mana Yahuda cewa fa bi zulmi min allazina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum. Saboda zaluncin Yahudawa mun haramta musu daɗaɗan abubuwan da aka halatta musu da. Saboda haka duk wanda yake da zalunci ko yake cikin wani aiki na saban Allah, to kada ya ce zai samu ruksa ta Ubangiji, ba a bashi wannan ruksar ba. Shi yasa Allah ce ghaira baghin wala adi. Amma wanda ya fita fita wacce take ba ta saban Allah ba, fita ce mubaha, ya fita kasuwanci ko ya tafi ziyara ko ya tafi buɗe ido ko wani abu ne ya fitar da shi, ko ya fita farauta bai samu abin farauta ba, sai kuma ga yunwa, ko cikin halin tafiya ga yunwa kuma babu abin da zai ci sai mushe, ya ci karo da mushe, mushen kaza ko mushen dabba, to ya halatta ya ci domin ya kubutar da rayuwarsa. Ya halatta ya ci wannan mushe domin ya kubutar da rayuwarsa. Wannan ita ce abinda malamai suke cewa ad-darurat tubihul mahdurat. To larura tana halatta abin da ke haram. Sai dai ita wannan ka'idar tana da wata ka'idar da ta yi mata da baibayi. Kada ka ɗauka ad-darurat tubihul mahdurat shikenan kuma gaba ɗaya ka mai da rayuwarka mahdurat. Duk motsi kaɗan ka kwaso haram a ce yaya, ka ce ad-darurat tubihul mahdurat. Ka sa akwai waɗanda suke fakewa da wannan ka'idar. Malamai suka ce ad-darurat tuqaddaru bi qadariha. Wannan wata ka'ida ce da take dabaibaye wancan ka'idar. Larura ana wato kaddara ta daidai gwargwadonta. Saboda haka in hatta mushen ka ci iya bakin abin da zai raba ka da halaka, ba shi kenan ka ci ka soya ka yi guzuri ka sa a cikin akwati ka taho gari ba kana ci. A'a, ka tsaya ka ci abin da zaka wato raba kanka daga fadawa cikin halaka. Domin abin da ake cewa larura shine abin da zai sa ka rasa ranka ko ya sa ka rasa wata gaba ta jikinka. Mutum ya rasa idansa ko hannunsa ko kafarsa, wanda duk larura ne. Duk abin da zai sa ka rasa ranka ko wata gaba ta jikinka ta salwanta, to wani larura ne. To mutumin da yake cikin wani yanayi na yunwa, yunwa ta kai matuƙa, yana neman halaka, ya ci karo da mushen kaza ko mushen dabba, to ya halatta ya ci gwargwadon yadda zai ture wa kansa wannan larura, wato ya ji cewa yanzu ya dawo hayyacinsa, yanzu ne zai iya karasawa gari. To kaga anan ka ɗauki iya abin da za yake daidai wannan larura, kar ka wuce iyaka. Shi yasa a wata ka'ida suke cewa idza daqa al-amr ittasa wa idza ittasa'a daqa. Idan al'amari yayi kunci, to sai shari'a ta ƙara buɗa maka shi. Idan kuma ta buɗa maka shi ya faɗaɗa, sai kuma ta tuke maka shi. Kaga a wannan sha'ani na mushe, cin mushe, kaga da aka samu kunci na yunwa, babu abin da zaka ci, sai al'amarin sai aka buɗa maka shi, aka ce to ci mushe ma. Kaga an buɗa maka shi, da ka samu mushen sai aka tsuke, aka ce to ci iya wanda kawai zai raba ka da wannan halaka din, sai aka ƙara tsuke abu. Shine idza daqa al'amru tasa'a wa idza tasa'a daqa. Haka wannan aya tana daga cikin ayoyin da malamai suke hujja da ita akan wannan ka'ida, ad-darurat tubihu al-mahdurat. Shi yasa Ibnu Taymiyya yake cewa kullu ma la yatimmu al-ma'ashu illa bihi fa tahrimuhu harajun wal haraju muntafi. Dukkan wani abin da rayuwa ba za ta yi ba sai da shi, sai da shi, duk wani abin da ba zai yi ba a rayu sai da shi, to akwai kunci cikin haramta shi. Shi kuma kunci an kore shi ga wannan al'umma. Ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. An ɗauke ma wannan al'umma abin da yake da kunci. Saboda haka wannan ka'ida ce. Ibn al-Qayyim a littattafansa yana cewa La wajiba ma'a ajzin wala harama ma'a darura. Abu baya zama wajibi idan akwai gazawa, abin da ba za ka iya ba, to ko da da wajibi ne, in har ba za ka iya shi ba, to ya faɗi daga kanka, ya zama ba wajibi ba. Shine la wajiba ma'a ajzin. Dan Allah ya fattaqullaha mastata'tum. Sannan ya ce wala harama ma'a darurati, babu haram tare da larura. To sai dai a nan akwai wata ka'ida ita ma wacce take yi ma wannan ka'idar da baibayi, ad-darurat tubihul mahzurat. Shine ad-darar la yuzalu bi dararin mithlihi. Cuta ba a gusar da ita da wata cutar irinta. Kada ka ce kana cikin wata larura, in baka yi wani abu ba za ka cutu, to bara ka yi ko da ko wani zai cutu. A shi yasa ba za a, in kana cikin gari misali, yunwa ta kama ka, ba ka da kuɗin abinci, ba wanda zai saya maka, ka bincika, ka buga, ka buga, ka buga, ga kuma halaka ta nufo ka gadan gadan, to kana iya zama gun mai abinci ka ce zubo, zubo, ka haɗo maka iya wanda za ka kawar, karkace kuma a zubo da nama zuku-zuku, a nan kuma abu sai a zubo maka, aka zubo maka kaci, kaga a nan kai ka kawar da taka cutar, to amma ita ka cuce ta, ko ba haka ba? To malamai suka ce to a nan tana bin ka bashi, sai kai bayani, gaskiya ba ni da kuɗi, kuma na buga, na buga, na kaɗa, na raya, ban samu ba, don haka yanzu yadda za a yi haƙuri za ki, dole ki bi bashi, ka je ran da duk ka samu ka kawo mata kuɗin ta, kada kai ka kawar da cutar ka, ka cuce ta kuma. Shine suka ce ad-dararu la yuzalu bi dararin mithlihi. Idan ka samu haɗuwa cikin damuwa, to kakka ce za ka jefa wani damuwa don kai ka samu maganinta. Ba a cutar da wani don kai ka kuɓuta. Za ka malamai suka ce faman tsurra ghaira bagin, wannan hujja ce bisa ga waɗannan ka'idoji da malamai suka faɗa. Akwai ka'idar al-mashaqqatu tajlibu at-taysir, wanda ita ce tafi faɗi, duk waɗannan ka'idojin kamar reshe ne a ƙarƙashin ta. Allah ta'ala ya ce to wanda duk ya samu matsatsi ya ci ko ya sha abin da yake haramun ne, to a irin wannan fa inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. A gashi kuma lokaci yayi ba mu shiga ayar gaba ba, to amma insha Allah gobe bi iznillahi ita ce matashiyar karatunmu. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.